Ta'ala wa barakatuh. Sunana Tanimu Auwalu Umar mai Tamim Tech Tube. A yau darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka dawo da hotunan ka bacin an goge su a cikin wayarka. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi wacce za ka dawo da hotunanka wanda aka goge a cikin wayarka ta Android ko iPhone. Saboda goge hotuna yana yawan haɗa faɗa, za ka ga wani ya karɓi wayar wani bai sani ba ya goge mai, ya zo yana ɓacin rai, ko wani ya karɓi wayarka haka kawai ya je goge ma hotuna. To ya za a yi ka dawo da su? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ku ga yadda ake dawo da hotunan da aka goge. A wayar iPhone yawanci tana dawo da su, amma Android ba ta da wannan recovery ɗin. Amma a yau za mu nuna muku hanyar da za ka dawo da duk wani hotonka da aka goge a cikin wayarka ta Android a cikin sauƙi. Ku dai ku kasance da mu har ƙarshe domin ku ga hanyoyin da za a bi, kar ka tsallake abu ko ɗaya. Ka biyo mu har ƙarshe domin ka ga yadda ake dawo da hotuna a cikin wayar Android. Kar ku manta, idan yau kuka fara shigowa cikin wannan bidiyon namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Da farko za ka shiga cikin Google Play Store, sai ka yi downloading wannan application ɗin mai suna, ba a rubuta muku yadda yake. Za ka rubuta Smin Photo Recovery. Yau zai buɗe ma shi kamar haka. Za ku ga wannan na riga na install ɗin shi, sai ka danna shi. To abin da zai faru shine, ni na riga na installing ɗin shi, ba sai na ƙara yin installing ɗin shi ba. Amma bari na nuna muku yadda cikin abin yake, feature ɗinsa, yadda za ku fi gane shi. Za ku ga mutum 134K ne suka yi review ɗin shi, sannan 'yan shekara 3 zuwa sama su ne za su iya amfani da shi, sannan mutum miliyan 5 ne suka yi downloading ɗin shi. Sai mu buɗe cikin yadda image ɗinsu yake, gashi za ku gan shi kamar haka. Yawwa, haka yake. To idan muka tafi ba mu koma cikin aikinmu, sai mu buɗe, tunda na riga na installing, kai in baka yi ba sai ka yi installing. Yawwa, zai ce ma "Restore deleted photo from your phone storage. How it work?" Zai ce ma "The app will show you all the image deleted and not deleted. Just keep looking and you will find photo you are looking for." Ya ce shi wannan application ɗin zai nuna ma hoton da ka goge da wanda baka goge ba. Kai dai ci gaba da kallon hotunan ka, ka ga wanda ka goge da wanda kake nema. To yanzu bari mu fara restore ɗin abun. This app yana buƙatar permission. To abin da zai faru shine restore deleted video, restore deleted photo, review photo, sai ka ce yes. Wannan talla ne. Yawwa, sai ka ce allow. Wannan shine permission ɗin da yake nema, sai ka ce allow, ya ka yadda, yes ya ma. Yau gashi nan ya fara deleting. Ya fara, ya dawo da guda 400, 500. Free of space, yana buƙatar space. Yawwa. Kaga ya tafi 3000. Yau ga adadin hotunan nan. Show deleted photo. Sai ka dube shi, ka buɗe shi haka. Wannan duk talla ne, saboda application ɗin ba na kuɗi ba ne, dole a samu na talla. Yauwa, gashi nan duk hotunan da na goge baya, waɗannan duk na riga na goge su, gashi nan sun daddawo mun. Duk sun daddawo mun hotuna nan a ciki. Yauwa. To haka ake a dawo da hotunan da ka goge a cikin sauƙi. Kar ku manta, idan yau kuka shigo cikin wannan bidiyon namu, muna wannan tutorial ɗin channel ɗin, muna buƙatar ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wayannan su ne hotuna na wanda na goge, musamman ma wayannan masu 41 ɗin. Na riga na daɗe da goge su, amma gashi nan ya dawo min da su. Saboda idan mutum ya goge ma hoto, kar ka damu, kai dai ka dinga bibiyar mu a cikin wannan channel, za mu nuna ma yadda za ka yi ka dawo da abubuwanka. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake bi a dawo da hoto. Wannan ma gashi nan duk na goggoge su a da, amma gashi nan yanzu sun daddawo mu. Mun gode, ni ne naku Tamim Tech Tube.
Kar ku manta ku dinga danna subscribe, kuna mana like. Ta like ne za mu daɗa samun ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku waɗansu bidiyoyin. Mun gode.